أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Asabar 13 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 23 ga watan Maris shekara 2024 shekara ta miladiya. To kafin mu fara tafsiri, akwai Air Commodore Yunus Anas ya ba da naira 200,000 zakka, kuma ya kawo kaya, takalma na mutum biyar, kaftan set guda huɗu, shirt shida, wanduna kuma shida da boxers guda biyar. Allah ya saka mishi da alheri. Hajiya Lantin Sambo ita ma ta kawo naira 200,000 zakanta, Allah ya saka mata da alheri. Wannan ƙari ne akan abin da ta bayar da. Akwai wani bawa Allah shi ma kawo naira 100,000, Allah ya saka mishi da alheri. Sannan kuma ga Bilal International Academy wanda yake Kinkinau, sun ba da Kur'anai guda 10 a ba marayu. Allah ya saka musu da alheri dukansu gaba ɗaya. To yau dama mun ce kowane rana za mu tambaya ta cikin fiqihu wanda ke littafin Al-Akhdari. Yau tambayar shine
Ya Komando Yusuf ne, ya Komando Yusuf.
Ba Yusuf ba, Yunus, Yunus ne. Wa ya ce Yusuf? A Yunus ne. Yunus Anas.
Yusuf Anas.
Wa ya ce Yusuf? Eh? Ya Komodo.
Yusuf Anas.
Yunus ko Yusuf?
Yusuf.
Eh?
Yusuf Anas, Yunus.
Ok, Yusuf Anas. To. Yau tambayar magana haid ne, faslul haid muka ci karanta. To mun san kamar yadda ce annisa'u mubtada'a wa mu'tada, mata iri biyu akwai da ke akwai mai ciki ma uku kenan, wa hamil mai masu haila. Wa aktharul haid, mafi yawan haid lil mu'tada mubtadi'a, ga wanda yake ta fara haila shine 15 yawman, kwana 15. Wanda ta fara haila kwana 15 shine mafi yawanci iyakan kwana 15. Walil mu'tada adatuha, amma wanda ta saba to al'adarta ne. Fa in tamada biha addam, in wanda ta saba kuma al'adata misali kwana 5 ne, sai kuma jinin ya tsinke ya ci gaba, to zada talatata ayyam, za ta ƙara kwana 3, shine ake kira ayyamul istizhar. Ma lam yujawiz 15 yawman, matukan da bai wuce kwana 15 ba, wato mafi yawancin haila kwana 15. To nan kuma ya ce fa in taqatta'a dam, in ya zama jinin ba ya zo jere ba ne, zai zo wasu kwanaki ya tsaya, ya zo wasu kwanaki ya tsaya, ya zo ya zama ya tsitsinke, laffaqat ayyamaha, sai ta ɗauko ta hahhaɗa wayannan kwanakin da ta ga jini, hatta takmila adataha, sai adata ta cika. Wala yahillu lil ha'id, to ita mai haila bai halatta ta yi salatun wala saumun wala tawafin wala masu mushafin wala dukhuli masjid. Bai halatta mai haila ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi ɗawafi, ta ɗauki Alkur'ani cikakke. Haka nan kuma ba ta shiga masallaci. To amma me cikin wayan abubuwan da take yi, za ta rama wani abu kuma ba za ta rama wani abu ba. Mai haila menene za ta rama, menene ba za ta rama ba? Eh, sauri. Eh?
Za ta rama azumi.
Za ta rama azumi.
Banda sallah.
Ba za ta rama sallah ba. To ba shi. To amma an ce ba ta ɗaukan Kur'ani, ba ta ɗaukan Kur'ani, amma za ta iya karantawa da kai. Za ta iya karantawa da kai. To, ina muka tsaya? A sati gobe insha Allahu za mu yi faslin nafas, fasali da ke maganar jinin biki gobe insha Allahu. To, jiya mun tsaya inda wayannan samari suka je suka laɓe a wani kogo suna roƙon Allah, faƙalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Suka roƙi Allah ya ba su daga wurin shi rahma, tausayi, kuma ya shirya musu daga al'amarinsu, daga al'amarinsu, cikin al'amarinsu Allah ya shirya musu shirya. Allah ya ce fadarabna ala adhanihim, sai muka doka akan kunnuwansu, ai anamnahum, ai muka sa musu bacci fil kafi, suna cikin wannan kogo sinina adada, wato shekaru masu yawa, ma'duda ko da yake kidaddu. Sai aka doka kunnayensu, domin mai bacci in dai bacci ya kama shi bai ji. Shi yasa aka ce an-nawm thaqil, bacci mai nauyi da ke sa mutum alwalar shi ta faɗi, ta lalace, shine baccin da zai kama shi wani ya shigo wani ya fita bai sani ba, domin bai bi shigowa mai shigowa ba, bai ji fitan mai fita ba. To wannan bacci ya yi nauyi. To sai Allah ya doka musu bacci a cikin wannan kogo, wato shekaru wanda ke ƙidaddun shekaru masu yawa. Thumma ba'athnahum.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
To thumma ba'athnahum, sai muka aiqaznahum, sai muka tada su, muka tada su domin me? Lina'lama ilmi mushahada, ilmi na bayyane. Ayyul hizbaini, wani ɗaya daga cikin ɓangarorin, ai fariqaini mukhtalifaini, ɓangarorin da suka samu saɓani fi muddati libthihim, saɓani ga shin shekaru nawa suka yi saɓani, wani su ce kaza, wani su ce kaza. Sai Allah ci muka tada su domin mu san wani ɓangare ne ahsa, yani afdal min fi dabt, wanda fi kyautatawa wurin sanin ainihin nawa suka yi, lima labithu, yadda suka zauna a cikin wannan libfihim, zaman su a cikin wannan kogo, muta'alliq bima ba'dahu amadan, yani gaya cikin wayannan fariqain waye ya san iyakan adadin lokacin shekarun da suka yi a cikin wannan kogo. Ikhtalafa al-mufassirun, masu tafsiri sun samu saɓani fil hizbaini, ga wayannan ɓangarorin guda biyu. Wa ashharul aqwal, amma maganar da tafi shahara a indi, a wurina, ma qala Ibn Abbas, abin da Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya faɗa, Allah ya mishi aminci da shi da mahaifin shi. Al-murad bil hizbain, abin da ake nufi da su al-muluk, wato sarakunan ladina tadawalul Madina, wanda ke su ne suka yi mulkin wannan garin, milkan ba'da malik, wannan mulki bayan wannan sarki, aw ashabu sahabi, ko ana nufin da su kansu ne tsakanin su ne suka yi saɓani akan kwanaki ko shekarun da suka yi. Wa dalil anna sura tubayyana i'tina lillahi bil salihin, wannan sura ko dalilin haka wannan sura tana kula da al'amarin, wato Allah tana nuna, tana bayyana cewa Allah na kula da al'amarin salihai. Fa abqa tarihahum, Allah ya bar tarihinsu, liqtida bihim, domin ya koyi da su. Ma taqaddama min dhikri qissa mujmalan, to abin da ya gabata na faɗin kissa a dunkule, ba'da talmih, ba'alan Allah ya ishara, thumma ilai ba'da tafsiluha. Yanzu abin da zai zo, Allah zai muna bayani daki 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 na wannan sura, kamar yadda Allah zai ce nan da malam ya ce Allah na kula da salihai, fa abqa tarihahum liqtida'i bihim, Allah na barin tarihin su domin ai koyi da su. Kun ga kamar yanda mutum yake salihi ko wanda yake mutum ba salihi ba, Allah na barin ambatansu a duniya. Salihai don a musu addu'a, wa'anda kuma ba salihai ba don a ci gaba da la'anarsu.
Ashe mutum kullum ya yi ƙoƙari ya bar suna mai kyau wanda da an tuna da an ambace shi sai a mai addu'a. To, me Allah ce?
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
To Allah ya ce nahnu naqussu naqra'u, wato ga mun nan dai muna baka labari, muna karanta alayka zuwa gare ka naba'ahum bil haqq, labarin su da gaskiya. Wato Allah zai ba mu labarin Ahlul Kahfi, zai tsinto abin da yake mutane suna saɓani game da su a gaskiya. Abin da ya kamata mu sani, qissat Ahlul Kahf, kamar yadda muka yi tafsiri jiya, bayan Annabi Isa ne ta bayyana. Ba ta cikin Taura, ba ta cikin Injilarsu, su ma ba ta cikin littattafansu kuma, amma suna da tarihi. Ahlul Kitab suna da tarihi, sun ce wannan ya faru ne kusan shekara 200 da wani abu bayan Isa alaihi salam. An yi wani sarki, sarkin Romawa, Diqyanus, wanda yake kafiri ne, yana kashe wanda suka bi Annabi Isa, sun yana kashe su. To a wannan zamanin ne wayannan yara suka ce bari su gudu su tsira, kuma suka roki Allah, Allah ya hayya musu, Allah ya shirya musu wurin da za su samu mafaka. To wayannan Allah zai ba mu labarin su bil haqq. Inda aka samu saɓani ne Allah zai zo ya ba mu labari. Yawancin Qur'ani bai cika damuwa da sunayen mutane da koto wane ne, a'a, yana ba mu labari, yana ba mu ibra wurin abun da za mu samu fa'ida, nan ne yake tsayawa a kai. Saboda haka ba ma dalilin a ta musu wa'annan ne ba wa'annan ba. Innahum fityatu, wa'annan sun kasance wa'ansu samari ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijin su, wa zidnahum huda, kuma sai Allah ya ƙara musu shirya. Ashe imani kaɗai yana ƙara ma mutum shirya. In kai imani da Allah da ran tashin kiyama kuma wastaqim, ka miƙe akan hanya, to Allah zai jibinci al'amarinka, Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba. Allah ya shirya da mu.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
To Allah cikin labarin da ke ba mu gare su game da su shine warabatna ala qulubihim, sai muka daure a zuciyarsu, akan zuciyarsu, qawwainahum, wato muka ƙarfafa su ala qawlil haqq, akan magana gaskiya. Domin gaskiya kowa yana buƙatan sai Allah ya tare ya daure zukatan shi domin ya tsaya tabbata akan gaskiya. Muna tunawa laula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, ko annabawa ma sai Allah ya ƙara dogewa, ya ƙara ɗaure zukatansu, tabbatar da su akan gaskiya. To haka yamma Ashabul Kahf, iz qamu, lokacin da suka tashi, baina yaday malikin, wato gaban sarkin su al-murtad, wanda ya ridda anil Islam, daga musulunci, ma'a Isa. Domin duk wanda bai bi Annabi Isa ba lokacin da yake rai, to wannan murtaddi ne kuma kafiri. Shi yasa a cikin babin Isa yana ce su "I am the light of the world." I am the light of the world lokacin da yake cikin duniya. Amma da ya tafi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, shine the light of the world, shine haske, sai ta hanyar shi zaka iya samun addinin Islam. Ila ibadatul awthan, shi wannan sarkin nan kafiri ya kira su ne su bauta wa gumaka. Wasmuhu Diqyanus ar-Rumi, shine Diqyanus. Wa kana qad amarahum bis sujudi lil asnam, ya umurce su da su yi ma gumaka sujada. Faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard, a'a, ubangijin mu ubangijin sammai da ƙasa, lan nad'uwa min dunihi, lan har abada ba za mu kira wani baicin shi ba, ai gairahu ilahan, wani abun bautawa. Laqad qulna idan shatata, in mun yi haka ko mun faɗi magana za a shata aini ifrad, mun kece haddi, mun wuce haddi, ifratan fil kufri, mun kece haddi a kafirci. Iz da'auna ghayr, iz da'auna ko ilahan, iz da'auna ilahan ghayr Allah fardan, ko da an kaddara cewa mun kira wani ba Allah, to mun yi Wato mun kece haddi in muka kira wani ba Allah ba muka ce shi ilahi Allah ne. Shi wannan Decius da Romanci suke kiran shi Decius, ya yi rayuwa tsakanin bayan haihuwar Isa alayhi salam, wato shekara 201, kuma ya mutu yana shekara 251 bayan Isa alaihi salam. To maganan wayannan ahlul kahf, su masu abin da suna kiransu seven sleepers, mutane bakwan nan da suka yi bacci a cikin kogo, kuma a wannan gari Ephesus wanda yake garin Turkiya, nan ne aka firin jayar da shi ne. Amma mutanen Urdun ma sun ce su ma sun samu wani wuri. To bai hana a samu koguna da yawa da mutane, amma dai abin da fi shahara shine wannan gari da yake Ephesus a garin Turkiya. To haula.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
To suka ce ha'ula'i qaumuna, ha'ula'i mubtada, kuma qaumuna atfu bayan. Wace wayancan su ahlul kahf suke faɗa, wayancan mutanen mu ittakhadhu min dunillahi min dunihi alihatan, sun riƙe baicin Allah alloli suna bauta musu. Laula shin la ya'tuna alaihim, shin ba za su zo muna ala ibadatihim, cewa bauta wa'annan gumaka da suke, su zo mana bi sultanin mubin, ga wani hujja bayyananna, hujjatun zahira. Suna bauta wa gumaka kuma sun ce mu zo mu bauta musu, amma su ba su zo muna da wata hujja bayyananna ba. To faman azlamu, ay la ahad azlam, to waye yafi zalunci mimman iftara ala Allah kadiban, akan wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina ta zuwa ga Allah, bi nisbatil sharik, nisbatil sharik ilayhi, wanda za su ɗauko wani abokin tarayya su hada da Allah Maɗaukaki. To qala ba'dul fityati li ba'dihim, kafin mu kai abin da suka ce wa junansu, Allah ya ce laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin, me yasa ba za su zo da wani dalili bayyananne ba? Shi kuma Allah bai kama mutane ba sai da dalili bayyananne. In abu bai bayyana ba, Allah zai muna hisabi da dalilin da ya bayyana. Amma abin da yake bai bayyana ba, akwai ɗan shubuha a cikin shi, akwai ɗan rudani a cikin shi, duk ba wurin hisabi ba ne. Ana hisabi ne da abu wanda yake bayyin. Shi yasa wanda ya riƙe wani abu na shubuhat, wai da shi yake kusantan Allah, zai zo ran tashin kiyama ya sha mamaki. In ya duk ne yana ta ibada akan shi, to ai ba kayan hisabi ba ne. Kamar yaro ne za a yi musu jarabawa physics, ya ɗauko chemistry ya dinga karantawa, sai da ya zo wurin jarabawa sai aka ce ayyau physics ne, ai sai dai ya dafa kai ko. To haka wanda yake ibada da shubuhat, Allah bai tambayan ka sai abu wanda yake mahajjatul bayda. Laula ya'tuna alaihi bi sultanin bayyin, hujja bayyananna akan bauta wa gumaka. Saboda haka kakka yadda mutum ya dora ka akan ibada kusantan wani abu ba hujja bayyananna wanda yake ta zo daga Allah ko daga manzon shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In babu shi to kakka ɓata lokacinka. Kun ga abin da malamai suke yi, shi yasa suke rarrabewa, su ce wa hadha fardun, ko su ce hadha wajibun, ko su ce hadha sunnatun, ko su ce hadha mustahabbun, ko wannan fadila ce. Suna rarrabewa don ka san matsayin komai. Kun ga shi yasa kada musulmi su rabu don kan fadila ko wani abu mustahabbi, ka su rabu. Domin me? Haɗuwan wajibi ne binassil Qur'an, binassil sunna, binassil ijma'. Duka wani duk malamin da ka tambaya, har shi ma mai raba mutanen, in ka ce ya halatta musulmi su rabu, zai ce a'a, bai kamata su rabu ba. To ya kuma kuke kaza? Saboda haka Allah ya fahimtar da mu mu haɗa kanmu.
Akan hujja bayyana. To sai suke cewa ba junansu da juna, suna wa kansu nasiha. Wa idh i'tazaltum.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته، ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
To Allah sai suna shawara tsakaninsu, suna cewa wa idh i'tazaltumuhum, in kuma kuka keɓance daga gare ku, kuka fita daga gare su, wa ma ya'buduna, da abin da suke bautawa, ma'budatihim, illa Allah, banda Allah. Fal istisna muttasil, nan istisna muttasil li anna fihim man ya'budu Allah. Da suka ce da in kun ba su, kuka keɓe da abin da suke bautawa, kuka hijira kuka ba su, amma aka cire Allah daga cikin abin da suke bautawa, domin a cikin wayannan mutanen akwai masu bautawa Allah. Saboda haka wannan istisna'i ne muttasili, ba munqati ba. Fa'u ila al-kahfi, saboda haka ku je ku rabe a cikin kogo, yanshur lakum, Allah zai shimfiɗa muku, rabbukum min rahmati, daga rahmar shi, wa yuhayyi lakum, kuma shirya muku, lakum min amrikum mirfaqa, wato abin da yake za ku samu sauƙin rayuwa, matar tafiquna, abin da za ku samu sauƙin rayuwa da shi, min giza'in wa asha, za ku samu abinci da abincin rana da na abincin dare. Wa namu fil kahf, kuma Allah ya doka musu bacci. Wa kana qad rafaqahum kalb, wani kare dama ya biyo su, li harsuhum fanama ma'ahum, shi ma ya zo ya bacci tare da su, wato tare da kare suke. Watar shams.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال، وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
To watar shamsa idza tala'at tazawaru bit takhfif wa qira bit tashdid ay tamilu, wato zaka ga rana in ta fito to za ta karkata an kafihim, za ta karkata wato daga kogonsu, za ta lamini ta wurin hannun dama, nahiyati, ta hannun dama. Wa idza gharabat, in kuma rana ta faɗi, taqriduhum zata shimal, wato tatrukuhum, za ta bar su daga wani ɓangare na hagu, wa ta tajawazu anhum, ta bar su, fala tusibuhum albatta, wato ranar ba za ta shafe su ba kai tsaye haskenta ya dake jikinsu, sai dai wato ita ranan ba mutum kamar yana ƙarƙashin rana ba ne. In mutum na kamar ƙarƙashin inuwa, ai kaga zai ga hasken rana kuma zai taba shi. Wa tu'tihim min daw'iha shay'an thumma yazulu bi sur'a. Wannan daga hasken ranar nan za ta ba su wani abu, sannan kuma da sauri sai wannan abun ya gushe. Wal maqsud bayani hifdhihim, annan abun da ake nufi nan Allah tsare su da yi min tatarruqil bala, cewa ka jikinsu ya lalace, ilaihim, zuwa gare su, wa taghayyur abdanihim, jikinsu kuma ya samu musanya, wal alwan, da haka nan launin su, wa ta'adhi bi harrin aw bard, ko su samu cutarwa da tsananin zafi ko da tsananin sanyi. Wa hum fi fajwatin minhu, alhali ko sun kasance a wani muttasi, wani daki babba a cikin kogon, muttasi min al-kahf, daga kahf din, yanaluhum bard rih, wato sanyin iska yakan same su, wani sima haka nan da iska mai daɗi. Zalikal mazkur, abun nan da aka ambata fa na cewa rana in ta fito, ta fito ta daman su kuma ta hagu ta ba su ta hagu, min ayatillah, yana daga cikin ayoyin Allah, dalail qudratihi, wanda yake dalili ne ala qudran Allah. Man yahdillahu fa huwal muhtadi, Duk wanda Allah ya shirya shine shirare, wa man yudlil, kuma wanda Allah ya batar, falan tajid lahu waliyan murshida, ba za ka samu wani majibinci wanda zai shiryar da shi ba. Wannan akwai aya cikin wannan ayoyi, wannan aya bidat. Wata shamsu idza tala'at, za ka ga rana in ta taso, za ka same ta tazawaru an kafihim zata yamin, za ta karkata daidai wurin ƙofan kogonsu ta hannun dama. Saboda haka kun ga yanzu ina zaune nan, ina ne dama na?
Ga daman ka nan.
Ya yi arewa ko? Hagu na fa?
Kudu.
Hannu na kudu. Bayana kuma?
Gabas.
Gabas, gabana?
Yamma.
Yamma. To amma Allah ya ce in wannan rana ta fito za ta fi shigo ta kogonsu ta hannun dama, hannun damansu. To mu rana ina take fitowa?
Gabas.
Daga gabas ko? To kenan in na juya haka, dama na ya zama gabas. Ina kogon yake fuskanta? Kofan kogon yana fuskantar Yana fuskantar arewa kenan, domin in rana ta fito za ta karkata hannun damansu.
Arewa.
In kuma rana ta faɗi za ta bar su ta hannun hagunsu. Kenan kogon yana kallon arewa ne. Kun gane? Saboda haka duk masu cewa wannan kogo, wannan kogo, a ga wani kogo ne yake kallon arewa, shi ne za ce to shi ne na gaske, domin shi ne kaɗai zai cika wannan aya. Sannan kuma
Nan a Najeriya kenan ko?
Eh?
Nan a Najeriya kenan ko?
A can ana akwai wurare ne, wayansu su ce yana nan Turkiya, Ephesus, wani gari Ephesus yana nan hanyar tsohon gari na Romawa. Wayansu kuma su ce Urdun ne, don shi ma duk garin Romawa ne a Jordan. Wayansu kuma su ce wuri kaza, wayansu har Tunis suna cewa nan Tunis ne. To amma dai abin da ya fi shahara wurin su ainihin Kirista ɗin shine Ephesus, Seven Slippers of Ephesus. Nan ne ya shahara wurin Kirista cewa garin Ephesus nan ne abin ya faru. To nan da Allah ya ce akwai ayoyi a ciki, wato mutane ne ke bacci, ba matattu ne, suna da rai. Sai Allah ya nuna muna ayan nan, tunda dai ba ɗauke su ba, Allah na iya sa su mutu. Kun ga wannan kissar, kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi Allahu hadhihi ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Wannan Allah ya mutu ne, amma kuma Allah ya tada shi a duniyar nan.
Shi ya mutu.
Shi mutuwa yi, wayannan ba mutuwa suka yi ba, suna nan da ransu. Kuma Allah na iya matar da su su tashi. A'a, tunda dai Allah ya ce suna nan da rai, suna bacci ne, to sai Allah na yin wani abu ya nuna mana abubuwan da rayuwa ba ta yiwuwa sai da su. Cewa ranar nan da kuke gani tana taimakawa mutane suna samun vitamin D. Vitamin D, kun san a Suratul Nahl mun yi maganan vitamin nawa? Vitamin C, ko kuma ce
Vitamin C.
Mai vitamin C ya kharuju min butuniha, butunil thamarat, thumma kuli min kulli thamarat wasluki subula rabbika zalala, ko ya kharuju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un. Can Allah ya ga inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A can Allah ya nuna mana daga cikin tsatso ‘ya'yan itace, in an matso su akwai wani sharab, shi ne muke kira juice yanzu, asir.
Mukhtaliful alwan.
Mukhtaliful alwan, duk wani launi da ka sani akwai juice irin launin. Ja ne, fatsi-fatsi ne, blue ne, kowane launi ka sani akwai shi. To me suka haɗu duka suke da shi? Suna da vitamin C, ascorbic acid. Shi kuma ascorbic acid ɗin nan, mutum in aka ce wata 3, don hantar mutum tana tara shi ta ajiye. In mutum ya wata 3 bai ci wani abu na 'ya'yan itace ko vegetables inda vitamin C na nan ba, wata 3 ciwo zai kama shi, scurvy. Shi kuma scurvy abin da ke kamawa, wato da fata da nama dukkansu sai su ragwargwaje. Cell ɗin, cell membrane ya lalace, sai ka ga mutum jini na fito mai haƙo duk inda yake Ya zo har mutuwa ake yi. Duk wani mutum da ka gani ba, duk mutumin da ka gani na yawo, wannan mutumin ya ci wani abu na 'ya'yan itace cikin wata 3 nan da suka wuce. Wanda bai ci ba, scurvy zai kama shi ya mutu. So kun ga kenan vitamin C da muka yi wancan a suratul Nahl yana taimakawa jikinka, amma abubuwan da ke da laushi, wato cells mai ke da laushi. Amma na yau wannan rana, vitamin D shi kuma yana taimakawa ƙashi. In babu vitamin D, mutum zai samu rickets, ƙashin shi ya laushi, ba wuya ƙashin shi ya ƙare. Shi yasa tsofaffi suke da yawan samun wannan karayan ƙashi, domin yawancin su ne ba sa fita. Tsoho bai fita ya samu rana. Haka kuma abin da aka samu, mata da ke yawan zama a gida wanda yake ba sa fita, ba a ce ta fita ba. Kun san da in kun lura gidajenmu na ƙauye ya suke, ba ku ga akwai Eh?
Farfajiya. Filin gida.
Filin gida ko? Akwai gidan da bai da filin gida? Ba da gida. Saboda haka tun safe sun fito, tun rana hantsi zaka ga sun fito suna samun ranar nan, yara su samu rana. Amma yanzu irin gidan turawan nan a yi flat, kana kullum mace na ciki ko namiji na ciki, tsoho wanda bai fita bai samun ranar nan, to ba wuya kashin shi yana nan yana laushi, yana laushi, har ya zo ya zama kamar soso. Ana buƙatar vitamin D domin ƙashi, ana buƙatar vitamin C domin shi kuma me? Domin nama da fata da wayan nan. To duk wannan Allah ya muna bayani cikin Qur'ani. Akwai vitamin na uku wanda ake kiransu the big three vitamins, shine vitamin A. Shi kuma vitamin A ana samun shi ne a kifi da madara da kuma kayan itace. Kuma kun san a kifi Allah ya sha gaya muna, wa min kullin ya'kuluna lahman tariya, cewa daga cikin kogi, teku mai zaƙi da mai ɗaci duka ana samun nama mai kyau, tsari mai daɗi, naman kifi. To naman kifi ana buƙatar shi. Ɗan adam masu cin kifi zaka ga ba su da matsala na ido domin vitamin A da yake ciki. Koko kuma a cikin suratu Abasa Allah ya ce mana fa'an batna fiha habban, wato 'ya'yan tsiro, wa inaban wa qadba. Qadba shine vegetables da ciyawa, wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Wato cikin Qur'anin nan Allah ya gaya muna inda ake samun wayannan vitamin ɗin nan manya-manya guda uku wanda yake rayuwa ba ta miƙuwa sai da su, shine vitamin A da vitamin D da vitamin C. A suratul Kahf ayar da ke cikin wannan cewa ko da ke Allah na da ƙudura, amma sai ba mu labarin wannan rana fa tana shiga ta kogonsu ta dama, kuma ta sauka ta ba su ta hagu, ta shiga ta dama ta ba su ta hagu. Kowane rana rana ta fito tana dukansu. Ashe mutum na buƙatar rana, mutum na buƙatar hasken rana. Saboda haka muna kira architects ɗinmu masu yi ma mutane design na gida su yi yin irin wannan farfajiya domin mata da yara, ba sai sun fito waje ba. Kuma an ce vitamin D an fi samun shi lokacin da rana haskenta nan bai da zafi sosai, da irin asuba ɗin, irin wajen ƙarfe 9 9 ɗin nan, ko kuma ta fara faɗuwa, mutane sai su fito su baje su sha hantsi domin lafiyarsu. Wanda kuma bai samu ba, akwai magani da aka yi vitamin D capsules ya dinga sha. In ya je likita zai gaya mishi yawan da zai sha. Allah shirya da mu. Kuma ya nuna mana ya ce idza tala'at, ita rana in ta taso, watar shamsa, zaka ga rana idza tala'at, in ta taso. To ita ranan ko da ke ita ma tajri li mustaqarrin laha, tana gudu iyakan inda Allah ya ce ta yi, gudu take yi. Rana ina da kuke gani wani ɗawafi take yi. Ɗawafin nan in ba mun cewa ne ba, an ce za ta je ta zagayo wani black hole, Sagittarius A, za ta zagayo shi cikin shekara miliyan 20, miliyan 25 ko an ce zagayowanta ɗin nan da ta yi inda muke yanzu, Tun lokacin akwai dinosaurs ne. Yanzu muka ta yi zagayo ɗaya wajen zagayowa ko wajen 20 ta yi inda take zagayowa, tana wannan tawafi, mu kuma muna zagaye ranar. Wannan zagayen ranar nan da muke shi ke ba mu dare da rana, dare da rana, dare da rana. To shine ya ce wata shamsa idza tala'at, tara zaka gani da ido in ta taso, amma aslan ba ita rana ke tasowa ba, amma ganin ido take yi. Saboda haka nan akwai kuma haƙiƙa, akwai bambanci baina zahir wal haƙiƙa. Zahirin abu da ka gani zai iya zama muhalifi da haƙiƙan yadda yake ba, haƙiƙan sai an maka bayaninta. To nan Allah ya nuna mana cewa ranar nan tana tasowa daga damansu kuma ta zo ta sauka a hannun hagunsu, ko ta bar su a hannun hagunsu. Cewa barin sunan akwai wani ishara latifa jiddan wanda zai iya gane cewa kai akwai wani abu wanda duniyan nan take yi yake sa muna ganin rana tana tafiya. Amma a sauran surori a ayoyi Allah ya bayani wannan bayyananne a cikin Kur'anin nan. Allah shirya da mu. Wa tahsabuhum.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
To wa tahsabuhum, haka nan kai mai saurare, law ra'aytahum, da zaka gansu zaka yi tsammanin su a iqazan, suna nan falke, zaka yi tsammanin bacci suke, suna numfashi, suna wani abu, kuma suna falke, ba wai bacci suke yi ba. Ai muntabihina lian ayunum munfatiha, domin ku idanunsu a buɗe suke. Jam'a ko yaqaza bi kasr al-qaf wa hum ruqud, alhali ko niyam, jam'u raqid, alhali ko suna bacci, zaka yi tsammani a falke suke. Wa nuqallibuhum zata yamin wa zata shimal, kuma mukan jujjuya su ta hannun dama da ta hannun hagu, hannun dama da hannun hagu. Li'alla ta'kulu al-ardu luhumahum, domin ƙasa kar ta ci naman su. Domin duk wanda yake yana ya kwanta, shi yasa mara lafiyar da suka kwanta a asibiti ya zama ba a juya su, sai a ga suna yin wani abu da ake kira bed sore, gaba ɗaya fatan da naman ya cinye har ana ganin ƙashi. Amma kun ga in ana juya mutum, a juya shaka ya yan awowi kaɗan, a juya shaka ya awowi kaɗan, in dai ana juya shi to ba zai yi wannan ciwo ba. To cewa in an ban mutum ma ba a juya shi, ƙasa za ta ci jikin shi. Ai kun ga wannan ilimi ne wanda yake gashi nan cikin Qur'ani. Duk wani ilimin tib ɗin nan da ilimin geography da ilimin duk abubuwa da na fara duka fa akwai shi dunkule a cikin Qur'ani, amma sai dai fahimtar wanda zai fahimta. Allah shirya da mu. Wa kalbuhum basidun dhira'ihi, kuma ga karen su nan ya miƙe hannayen shi na gaba, yadaihi bil wasid ay bil bifana, a cikin wannan farfajiyar wannan kogo. Wa kanu idan qalabu inqalabu, shi ma in an juya su ko in sun juya shi ma ya juya. Wa huwa mithluhum fi an-nawm, shi ma wal yaqaza kamar su a bacci da kuma falkawa. Law ittalata alaihim, kai da ka duba ka gansu, la wallaita minhum firara, da ka gudu kana mai ka juya kana mai gudu. Wala malaita, kuma da ka cika, wa shadda bi qura bi takhfif wa tashdid bi tashdid minhum ru'ba, da ka cika daga wurin su ru'ban kana mai tsoro. Wa sukunul ayn wa quri'a bi dammiha. Mana'ahum Allah bir-ru'b min dukhul ahadin alaihim, wato Allah ya hana ya kange su daga wani ya shiga a wurin su domin tsoro. Duk wanda ya shiga ya gansu to zai juya da gudu yana tsoro. Warawa ko kuwa ruwiya an Sa'id bin Jubair an Ibn Mas'ud qala ghazawna ma'a Muawiya. Ibn Mas'ud ya ce mun yi shi yaƙi tare da Muawiya nahwa Rum, hanya kusa da Rum. Famararna bil kahf, muka wuce da wani kogo, alladhi fihi ashabul kahf, wanda yake akwai ma'abotan wannan kogo a ciki. Fa qala Muawiya law kashafa lana min haula'i nazarna ilaihim, law kushifa lana, da an ko Kwaranye muna akan waɗannan mutane, da sai mu duba mu gansu. Fa qala Ibn Abbas, shi ma Ibn Abbas yana cikin wayannan rundunar sojoji suka je jihadi. Qad muni'a min zalika man huwa khairun minka, ai an hana wanda fika alheri da ya duba. Wato Allah ya ce law ittala'ata, da ka duba, alaihim akan su, la wallaita minhum firara, da ka juya da baya kana mai gudu. Fa ba'atha Muawiya unasan ko nasan fa qala, duk da haka Muawiya ya ce aje mutane ku je ku duba, idhabu fanzuru, ku je ku gani. Falamma dakhalu al-kahf, lokacin da suka shiga wannan kogo, ba'atha Allahu alaihim rihan, sai Allah ya aiko musu wata iska, fa akhrajatuhum, ta kore su, ta fitar da su. Ila intaha al-khatib. Al-khatib ne ya rawaito wannan. Fa zanna Muawiya, wato Muawiya yayi zato, anna hadha al-man, wannan kangewa da Allah ya yi min al-i'tila da a gansu, mukhtassun bi dhalika zaman, wato abu ne wanda yake bi da wannan zamanin cewa in ka gansu, allazi qabla ba'athihim, kamar Allah ya sake ta da su. Wa amma Ibn Abbas, shi kuma Ibn Abbas, fa'alima anna dhalika amun fi jami' al-awqat, shi kuma abin da ya fahimta cewa duk kowane lokaci ka duba zaka ga wato Allah zai kore Abun tsoro ne, Allah zai kore su.
Abin tsoro ne.
To amma kuma wani abu ai Allah zai nuna muna mutane za su zo su gansu, ba za su ji tsoro wasu gudu har su zo su gina wurin abu, wurin ma'abad, wurin bauta. So kenan maganar Mu'awiya ne har yanzu ita ce Qur'ani ya zo ya tabbatar cewa ba zamani har yanzu. Kuma yanzu ma akwai da ake zuwa an saka lauha, mutane na shiga kogon suna gani suna ziyara a nan Turkiya. To wa kazalika ba'athnahum.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة، فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما، فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه، فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
To Allah ya ce wa kazalika kama fa'alna bihim ma zakarna, kaman da yadda muka aikata da su, ba'athnahum ay qadnahum, wato muka ta da su daga wannan bacci, la tasa'alu bainahum, domin ko su tambayi junan su, an halihim, ga halin su, muddata lufihim, shin kwanaki nawa suka yi wannan zaman. Qala qa'ilun minhum, wani mai magana a cikin su ya tambaye su, kam labithtum, shin kwana nawa kuka tsayu a nan? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm, a ai mun tsaya nan wani yini, aw ba'da yawm, ko ba wani ɓangaren yini. Li'annahum dakhalu al-kahf, domin ko sun shiga wannan kogon ne inda tulu'i shams, lokacin da rana ta fito. Wa bu'ithu inda ghurubiha, kuma lokacin da Allah ya tada su lokacin da rana na faɗuwa, sun shiga lokacin rana za ta fito, ta fito kai. Ko da aka tada su ga ta kuma za ta, ai suka ce to ai wani yini ne muka yi ko wani ɓangaren yini muka yi. Fa zannu annahu ghurubi yawmi dukhul, suna tsammani wannan ranar da za ta faɗi lokacin da aka tada su faɗuwa ne na ranar da suka shiga. Thumma qalu mutawaqqifina fi qadri muddati lubthihim, amma suka ce bayan sun tsaya cewa kai ba mu san iyakan yadda muka yi ba domin halin da suka ga cikin kansu ciki. Rabbukum a'lamu bima labithtum, kai ubangijinku ya san, shine a'lam, mafi sani tsayuwanku a cikin wannan. Fab'athu ahadakum bi warqikum, to ku aika wani da wannan zinarin naku, azurfa kai, azurfarku, bi sukunin rawa kasriha, bi fiddatikum, wannan azurfarku, hadhihi ila almadinati, zuwa gari, shine garin Ephesus. So kun ga kenan ba daji ba ne, gari ne akwai sarki, kuma garin da akwai sarki wannan Diqyanos shine nan Ephesus din ne.
Sarki ne kuma a tarihi an ce ya gallaza ma mabiya Isa alayhi salam, ya sa su tilas, ya sa a kashe su, ya sa kuma dole sai sun duka wa gumaka. Kun ga dai har yanzu da ya nuna Ephesus shine. To ku ja zuwa wannan Madina, kuma Madina nan tana nan har yanzu. Wannan Madina tana nan kafin ma Allah ya aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba za ka je can cikin wani wuri ba ka ce nan ne, alhali babu Madina kusa da shi. Ya yuqal innaha musamma al'an at-Tartus bi fath al-ra, wa kana fi jahiliya tusamma Afsus. Kun ga sunanta Afsus, Ephesus. Wa qila huma baladan mukhtalifan min madain Rum. Wasu kuma suka ce a'a, wayansu garuruwa ne guda biyu sabanin wannan cikin garin Roma. Kullum aka gane wani abu sai ka samu wani an yi yamma, wani sai ya gabas kullum. Tun daga hujjoji ga dalilai sun nuna Ephesus ne, su ma Kiristan ma da ake magana su, su ma sun nuna nan ne. To me yasa mutum zai karkata? Za mu zo wannan in mun zo magana Zulkarnain shi ma insha Allah, da abin da masu wasiri suka ce. Falyanzur, shi wannan da ɗayan mu da za mu aika da wannan azurfan, ar-rasul wa huwa Yamliha minhum. Wannan Yamliha ɗin nan shi sunan shi kenan, wanda shi ma ɗauko ne daga littafin Kirista, domin kisa su ce. Ya je ya duba ayyuha azka, wanne ne za ta fi kawo mana abinci wanda ya fi tsafta, ai a ta'amul Madina ajal, wanda ya fi wato daraja. Li'annahu ya'rifuna anna minhum man yadhbahu lid-dawagit, sun san ko a cikin su akwai masu yankawa gumaka. A'a, kar ku sayo muna ma nama masu yanka gumaka. Wa minhum man yukhfi imanahu, kuma a cikin su akwai mai ɓoye imani shi, to ku je ku sayo daga wurin shi. Au aksar baraka, ko ku so mana abincin da wannan dinari zai fi albarka, ya fi yawa gare shi, kalbur, kama alkama, wal arz, da kuma shinkafa. Falyatukum bi rizqin minhu, yazo muku da wani abinci daga gare shi, min at-ta'am halal wal mubarak, daga abinci wanda yake halal ne ko wanda yake mai albarka. Wa hadha yadullu ala anna ittikhadh ar-rad, ittikhadh az-zad la yunafi at-tawakkul. Wannan ya nuna cewa mutum ya riƙe wani guziri baya korewa dogaro ga Allah, alallah. Bal yutlabu at-tazawwud, abinda ma yake shari'a lil insan, ana neman mutum ya riƙe kullun yayi guzurin kayan shi. Ka yi guzurin abincinka, ka yi guzurin maganinka, ka yi guzurin ruwanka, ka yi ɗaukan guzuri bai kore cewa ka yi tawakkali akan Allah. To kuma da Allah sai ya ce wal yatalattaf, to ya bi sannu a hankali yana sunɗewa, to kada a gan shi. Wala yash'aranna bikum ahada, wani ɗaya daga cikin su kada ya ji cewa ka shigo. Kai sulale, ka bi hanya a hankali, kana laɓe-laɓe, ka je ka duba abincin da ya fi albarka, ya fi yawa, ko ka duba abincin da yake ba mutum ne mushriki mai sayar da gumaka ba. Innahum
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
To wurin da Allah ya ce wal yatalattaf, nan ne masu kida masu Qur'ani suka ce nan ne tsakiyar Qur'ani, ita ce kalima ta tsakiya ta ƙarshe. Saboda haka
Sai lokaci ya
to saboda haka cikin shekara 20 cif cif muna tafsiri.
tashi akan ayan.
Allah ya nuna mana wasu 20 mu kare.
Tashi akan ayan gobe.
Ai sa tashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الشيخ رحمه الله, Modibbo e ɗon andina en farliiɗo julde. Man nasiya fardan, o wi ko moye yejjiti farilla, min a'da'ihi, dow jokkoji muɗum, Fa in tazakkarahu, to o siftorake ɗum, bil qurbi, jika, fako o yottina nangarɗam makko, fa'alahu, o huuta ɗum. Wa ma ba'dahu, e ko woyi ɓaawo majjum. Wa in ɗala, to o woɗɗini haa o yottini nangarɗam makko, fa'alahu, o huuta ɗum, wahdahu, kanjum tan. Wa aada ma salla qablahu, o waylita julde, o watta julde nde o juuli fako o siftoro. Wa man tazakkara al madmadata, ko moye siftori lullutuki honduko, wal istinshaqu, e nyisɓaago ndiyam, wal istinsaru, e feefugo ɗam, ba'da an shara'a fil wajhi, ɓaawo o fuɗɗi lootuki yeeso makko, fala yarji'u ilayha, o wartata to nyiɓɓaaki ndiyam ko lullutuki honduko makko, hatta yutimma wudu'ahu, sey to o yottini nangarɗam makko. To o yottini nangarɗam makko, o looti kosɗe makko, sey o warta o lullita honduko makko, o nyisɓo ndiyam, o fiifa. Wa man nasiya lum'atan, ko mo yejjiti fattere to kosngal muɗum ko to coɓɓulle muɗum, gasalaha wahadaha, sey o loota nden ɗon fattere nde o woori kayre tan, bi niyatin, e haɓɓugo aniya. Wa in salla, to o juuli, qabala zalika, fako o siftoro, a'ada, o watta nden ɗon julde. Wa in taraka sunnatan, to o ali sunna daga sunnaaji nangarɗam, fa'alaha, o huuta ɗum, wala yu'idu salata, o wattata julde makko. Ya'ani ko modibbo yiɗi holla en, anna man nasiya faradan, ko mo yejjiti farilla, aw lum'atan, ko wonde fattere, min a'daihi, dow jokkoji makko ɗi nangarɗam, fa'alahu, o huuta ɗum, wa ma ba'dahu, e ko woyi ɓaawo majjum, sey o so'o nangarɗam makko arande. In tazakkara bil qurbi, to o siftorake ɗon jika. Wa in ɗala, to o woɗɗini, fa'alahu wahdahu, sey o watta ɗum kanjum tan. Wa aada ma salla bi zalikal wudu an naqis, sey o watta julde nde o juuli e ɗan nangarɗam ɗam heewaayi. Fi arkanihi, nder farillaaji majje, li hadisi Anas radiyallahu anhu qala, ra'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan, Lilaaɗo wi'i goɗɗo, fi qadamihi, to teppere makko, mislu zufurin, bano feɗeengo, lam yusibhul ma'a, ndiyam mema bigeere nden. Fa qala lahu, sey o wi'i on ɗo mo o yi'i non, irji'i, so'a, fa ahsin wudu'aka, mbo'ina nangarɗam maaɗa. Wa li hadisi Khalid ibn Ma'dan an ba'di ashabin nabi, dow woɓɓe sahaboko'en Lilaaɗo, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan, Lilaaɗo yi'i goɗɗo gorko, yusalli, imo juula, wa fi zahari qadamihi, ɓaawo teppere makko, lum'atan, wonde fattere, qadara dirhamin, bano yamde, lam yusibhul ma'u, ndiyam memaay ɗum, o loota ɗum. Fa amarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an yu'ida alwudu'a wassalata. Sey Lilaaɗo wi, njaha mbaylita, ngatta nangarɗam maaɗa, mbatta julde maaɗa. To ɗo mi daroto, sey to Ceniiɗo yaari en jaango. Allah hora ko moye wuro muɗum jam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗum kan na tashi da komai ba.
Dole ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin a yi addu'a, akwai bawan Allah da duk shekara yake kawo mana zakka, Alhaji Rabiu Kwa, ya kawo zakka ta masallaci, ya ba masallaci 50,000, sannan kuma ya ba da 20,000 na marayu. Akwai wata baiwar Allah da ta kawo wato yadina kala biyu za a ba marayu. Akwai wani bawan Allah da ya ba da 1,000 shi kuma, Allah ya biya musu, Allah ya ba su lada. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.
آمين.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
Yaro da muka ce an kama shi, wanda suka ce A biya 15 miliyan. To addu'a, Allah ya amsa addu'ar ku, sun sassauto da shi, sun dawo miliyan 2. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara addu'a, Allah maɗaukin sarki ya sa ba ko kwabo ya fito.
Amin.
Muna roƙon Allah, waɗanda duk aka kama Allah ya fidda su.
Amin.
Bayan Allah da suke taimaka mutane da abinci, da wanda muka sani da wanda mun sani ba, Allah ya biya su.
Amin.
Allah ya yalwata mu da abinci.
Amin.
Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Akwai rasuwa da aka yi mana a nan anguwan sarki, da yarinya karama da kuma wani bawan Allah, dukansu sun rasu.
Amin.
Yau ɗin nan an yi jana'izan su, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya yafe musu.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
الحمد لله رب العالمين.